Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maraici. Wanda marubuciya Zainab Nasir ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko ba komai ya yi mugun jin daɗin sauyin da aka samu a gidansa. Don haka bayan sun gama breakfast ɗin ya sanar mata cewa zai je gida ya kuma duba mai jiki kuma ya san Momi tana neman sa. Nunawa ta yi za ta bi shi ita ma ta duba Safna, ita kuwa ta yi haka ne don ta ga wace ce wannan da har ta samu nasarar amfani da jinin mijinta. Bayan ta gama abin da za ta yi sannan suka fito don tafiya gidan nasu. Bayan sun gama breakfast ɗin, Safna ta takura sai ta yi ma Momi gyaran kicin ba don ta so ba ta rabu da ita. Ai kuwa ta gyara mata ko'ina duk da babu datti, don Momi mace ce mai tsafta sosai. Bayan ta gama ne ta dawo falo kan kujera suka zauna suna ɗan taɓa hira, suna kallon TV. Sallamar da suka ji ce ta sanya su kallon ƙofa don ganin masu shigowa duk da Mom ta san muryar Fahad ce. Ƙarasa shigowa suka yi tare da zama kan kujera cikin sanyin jiki Salma ta gaida Mom. Don tun da ta yi ido biyu da Safna gabanta ke faɗuwa. Don ko ba a faɗa ba ta san ita ce, lallai akwai aiki a gabanta ba ƙarami ba. Muddin yana ganin yarinyar nan wata rana dole ya nuna yana son ta. Cikin sakin fuska Mom ta amsa gaisuwar tasu cikin muryarta mai daɗi da sanyi ta gaida su. Ta gaida su Fahad. Duk kallonta suka yi sannan suka amsa, ita kuwa Salma sai kallon Fahad take don ta ga irin kallon da yake ma Safna. Shi kuwa Fahad kallonta yake kamar ba ita ba ya ga ta ƙara kyau ta yi fes. Ɗauke kansa ya suka ci gaba da hira da Mom, ita ma tunda ta gaida su suka yi mata ya jiki, ta ɗauke kanta daga gare su ta ci gaba da kallon TV abinta. Salma ta kasa sukuni gaba ɗaya don gani take kamar Fahad son Safna yake da irin yanayin kallon da yake mata. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi har wani gumi take don masifa. Suna nan zaune su Mom suna ta hirarsu ita da ɗanta har aka kira azahar. Nan ya miƙe don zuwa masallaci, ita ma Safna miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta. Mom kuma ta ja Salma don ta je ɗakinta ta yi sallah. Yau ake yinin gidan su amarya Safiya sai faman shagali ake, gida ya cika maƙil, wasu na zuwa wasu na tafiya. Kowa da abin da ya dame shi, wasu na hira wasu cin abinci wasu kuma na aiki. Har fat ɗin Rahama cike yake da jama'a, Shahida kuwa na kwance kan gadon Rahama tana bacci. Duk ta rame ba ta da aiki sai bacci. Ga shi kullum da daddare sai ta yi zazzaɓi, don ma Anty Ummi na kula da ita sosai. Bayan sallar magariba ƙofar gidan ya cika da motocin kai amarya, mutane sai shiga ake kai amarya. Ita kuwa tana ɗaki tana faman kukan rabuwa da gida da ‘yan uwanta. Sai nasiha manya ke mata haka aka fito da ita aka sanya ta cikin mota sai gidan Kamal. Mutane na isa mai gadi dama ya san da zuwansu haka suka yi ta shiga har motar amaryar ta iso. Gidan da suke zaune shi da Bash nan aka mata jere a ɗayan fat ɗin. Ya yi kyau sosai da yake gidan ba laifi yana da girma ko'ina an tsara shi yadda ya kamata. Haka aka yi saitin gidan har kuma lokacin watsewar jama'a ya yi. Sannan aka yi ma amarya sallama suka tafi aka bar ta ita kaɗai. Shi kuwa Kamal yana can club abokansa sun haɗa masa fati. Sai faman shaye-shaye suke suna rawa da ‘yan mata. Babu abin da ke tashi a wajen banda hayaƙin wiwi da kiɗa. Mata da maza ‘yan iska sai faman rawa ake ana watsewa. Allah Ubangiji ya shirye mu shirin addinin Musulunci. Amin. Bayan Safna ta idar da sallah ta sauko ƙasa bata ga kowa ba kuma bata san ɗakin Mom ɗin ba. Sai ta zauna a kan kujera tana jiran fitowarsu. Don ba ta son zama ita kaɗai. Fahad ne ya shigo da sallama tare da zama kan kujera. Ba tare da ta kalli inda yake ba ta amsa mai sallamar tare da ci gaba da abin da take yi. Shi ma ɗin ba damuwa ya da ita ba, don haka ya shiga neman layin Salma don ya sanar mata zai je ya dawo in ya so sai ya ɗauke ta su tafi. Bayan ta ɗauka ya sanar da saƙonsa, miƙewa ta yi don tafiya. A hankali Safna ta furta, "Na gode." Ba tare da ta kuma cewa komai ba, ta miƙe ta bar wajen. Shi kuwa bin ta ya yi da kallo, don ta raina masa hankali sai yanzu za ta ce masa ta gode. Ita ma Salma baƙin ciki ne ya kama ta ganin yadda Fahad yake kallon wannan ƙwailar yarinyar har wani yanga take mai.
Kamar za ta yi kuka don takaicinsu. Da ƙyar ta iya ƙarasa saukowa daga kan step ɗin benen har ta ƙaraso kusa da shi. Har lokacin yana tsaye bai tafi ba. Muryarta na rawa ta ce da shi, "Me kuma kake yi a nan wajen, Fahad?" Ba tare da ya bata amsa ba ya ce, "Sai na dawo kawai." Juyawa ya fita daga cikin falon tare da tura ƙofar. Don shi ma ranshi ya ɓaci, don yana ganin kamar Safna har wani ji da kai take. Tsaki ya ja ya shige cikin motarsa. To ta ma ja ajinta mana, meye nawa a ciki? Ficewa ya daga gidan ya nufi cikin gari. Bayan Mom ta sauko tare da Safna suka shiga kicin suka dafa lunch, ita kuma Salma tana falo. Dan ita yanzu ko ganin Safna ba ta ƙaunar yi. Sai da suka gama komai sannan suka kira ta don ta zo su ci, cewa ta ita ba a lokacin za ta ci ba, sai zuwa anjima. Nan suka zauna suka ci suka ƙoshi suna hirarsu har da dariya. Ita kuwa ji take kamar ta rufe su da duka. Haka dai ta yini babu wani walwala a tare da ita. Ita kuwa Safna ji take kamar a gida take, don sun saba da Mom sosai. Bayan sallar Magrib Fahad ya shigo tare da Dad ɗinsa, a falo suka zauna suna hira. Har Mom ta fito daga ɗaki don zuba musu abinci. Sai da kowa ya ci ya ƙoshi banda Safna da ta tafi ɗaki, don ita kunyar Fahad da haushinsa take ji. Shi ya sa ba ta sakewa a gabansa. Sai bayan su Fahad sun tafi sannan Mom ta kira ta bayan ta gama cin abincinta. Mom ta kira ta falo. Tana zuwa suka gaisa da Dad, shi ma yana da fara'a kuma ya amshe ta hannu bibbiyu kuma ya tausaya mata da haɗarin da ya same ta. Suna zaune saman kujera, ita kuma tana ƙasa ta sunkuyar da kanta. Mom ta ce da Safna, kamar yadda muka ɗauke ki tsakani da Allah kuma muke fatan riƙe ki tsakani da Allah, in har kina da buƙatar hakan, don Allah kada ki ɓoye mana komai, ki faɗa mana abin da ya raba ki da iyayenki. Murmushi ta yi, nan da nan ƙwalla ta cika mata idanunta sannan ta ce, "Mommy, ko da ba ki haɗa ni da Allah ba, kuma ko mutum jahili ne shi, a yanda kuke da son mutane, kuke daraja su, ba ku cancanci a gaya muku ƙarya ba." Nan ta fara ba su labarinta tun daga inda ta san tana da wayo har zuwa ranar da Fahad ya taimaka mata. Ƙarfe 11:53 har lokacin Kamal bai shigo gidan ba. Safiya har ta gaji ta lulluɓe da lulluɓe-lulluɓenta, ta tashi ta yi sallah ta canza kaya, amma shiru, babu shi babu labarinsa. Abin da ya bata tsoro kenan. Miƙewa ta yi a hankali ta fito falo tana raɓe-raɓe kamar wata munafuka. Har ta fito tsakiyar falon ko'ina da hasken wuta, nan ta kama kallon jeranta, komai ya burge ta kuma an tsara shi yadda ya kamata. Tana nan zaune ta ji ƙarar buɗe gate, da sauri ta miƙe tsaye tana kallon ƙofa. Bayan kamar 2 minutes ta ji an turo ƙofar ɗakin, wata budurwa ce wadda shekarunta ba za su haura 22 ba. Ta shigo riƙe da Kamal yana tangaɗi kamar zai faɗi. Ta sa wasu kaya masu nuna tsiraici sai wani yanga take. Bash yana bayansu yana nuna mata ɗakin da za ta kai shi. Gaba ɗaya Safiya ta ma rasa a wace duniyar take, mafarki ne ko gaske? Faɗawa ta yi kan kujera ba tare da ta sani ba. Hawaye ne ya shiga sauko mata wani na bin wani. Wannan wane irin iskanci ne haka? Dama Kamal ɗan iska ne kuma ɗan shaye-shaye? Wannan tambayar da take yi wa kanta kenan wanda ba ta da amsarsu kuma ba ta sani ba. Sai dai abin da idonta ya gane mata kenan. Da sauri ta kuma ɗagowa da idanunta da suka yi jazir lokaci ɗaya, Bash ne da wannan budurwar suka fito daga ɗakin. Yana riƙe da ita har suka yi bakin ƙofa za su fita. Sai budurwar ta juya tare da kallon Safiya. Kallon Bash ta yi tare da nuna Safiya, ɗaga mata kai ya yana murmushi alamun i. Da sauri ta ƙaraso inda Safiyan take tare da faɗin, "Amaryarmu oyoyo," ta rungume ta, ita dai tana tsaye kamar wata gunki. Kiss ta manna mata a kumatu tare da faɗin, "Bye amarya, dare ya yi, sai gobe za mu kawo miki ziyara, please ki yi haƙuri." Sannan ta juya suka fice, komawa ta yi ta zauna tare da kuma fashewa da wani sabon kukan. Shi kenan na cuci rayuwata, na cuci kaina. Ashe Kamal ba alheri ba ne a gare ni? Na hana na kun yaudari Safna, yanzu ko tana ina baiwar Allah? Kuka sosai ta ci gaba da yi tana tona wa kanta asiri. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, don wani abu mai suna bacci ko ta sosa idonta bai huce ba, banda kuka babu abin da take, idonta duk sun kumbura. Ga shi kanta sai faman ciwo yake.
Ko da su Salma suka koma gida, gaba ɗaya ba ta da walwala. Fahad ne da ya gane hakan ya tambaye ta. Maimakon ta ba shi amsa sai ta fashe da kuka. Hankalinsa ne ya tashi ganin yadda take kuka. Da ƙyar ya samu ya lallashe ta, nan ta tambaye shi ko yana son Safna. Dariya ma ta ba shi, nan ya ta mata dariya. Dukan wasa ta kai masa tana ƙwalla, rungume ta yi tare da faɗin, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ni ba son ta nake ba, asali ma yarinyar ba ta yi min ba. Don haka ki bar damun kanki. Ko da ma aure zan ƙara na rasa matar aure sai wannan yarinyar, balle ma daga ke ba ƙari." Ƙara maƙale shi tai tana dariya don jin daɗin yadda ya mata bayanin komai, kuma ta san da gaske yake. Kuma ta ɗau alƙawarin yi masa biyayya muddin ba zai yi mata kishiya ba. Daga Momi har Dad babu wanda bai tausaya ma rayuwar Safna ba, don Mom har ƙwalla ta zubar mata. Nan ta taso ta rungume ta tana share mata hawayen nata, "Ya isa haka Safna. Insha Allahu za ki zauna a wajenmu kamar yadda kika buƙata. Za mu yi miki dukkan abin da iyaye na gari ya kamata su yi ma yaransu. Ina mai tabbatar miki za a yi alfahari da ke da zuri'arki. Insha Allah. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarki. Amin," ta furta. Sannan Mom ta ce ta koma ɗakinta sai da safe. Nan suka zauna ita da Dad suna ƙara jinjina al'amarin don Umma ta cika azzaluma. Nan Dad ya ce zai nema mata makarantar da za ta ƙara shiga SS3 ta yi exam ɗinta don ci gaba da karatunta. Kuma da gurin sannan za mu nemi mamanta da danginta. Mummy ta ji daɗi sosai kuma ta yi masa godiya shi ma. Kwana Safiya ta yi ba ta yi bacci ba saboda abin da idonta ya gane mata daren jiya. Kuka ta sha sosai don fuskarta har ta kumbura, miƙewa ta yi daga kan kujerar da take tun daren jiya. Toilet ta nufa, a hankali take tafiya kamar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki. Tunda ta shiga toilet ɗin take kallon kanta jikin mirror toilet ɗin. Kwalbar freshener ta ɗauka tare da fasa mirror da shi. Ƙara ta yi ta yi baya ta jingina jikin bango tare da fashewa da wani sabon kuka. Tabbas Kamal ya ci amanarta. Daren jiya ya zame mata tamkar daren mutuwarta. Gaba ɗaya mafarkin da take da kuma rayuwar da take tsarawa ita da mijinta yanzu babu ita. Kuka sosai take yi babu mai lallashinta. Haɗa kanta ta yi da gwiwa tare da zama cikin toilet ɗin. Ta ci gaba da kukanta. Turo ƙofar toilet ɗin ya yi tare da tsayawa bakin ƙofa yana kallon ta. A hankali ta ɗago da jajayen idanunta da suka rine don kuka ta sauke su a kansa, sannan ta maida kanta cikin cinyarta. Ƙarasowa wajen ya yi, sanye yake da gajeren wando ba riga a jikinsa. A hankali ya durƙusa tare da ɗago fuskarta yana kallo. Miƙewa tsaye ta yi da sauri tare da matsawa daga inda yake. Shi ma miƙewar ya yi tare da binta. Tana ja da baya shi ma yana matsowa har suka kai jikin bango. Rufe idonta ta yi tare da juyar da kanta gefe ɗaya. Hannu ya sanya tare da goge mata hawayen da ke bin kumatunta. Da sauri ta sanya hannunta ta tura nasa. Da ɗan yatsa ta nuna sa, ido jajir yana fitar da ruwa. Murya na karkarwa ta ce da shi, "Kada ka kuskura ka kuma taɓa ni da wannan ƙazamin hannun naka." Tana kaiwa nan ta fice daga toilet ɗin, murmushi ya tare da binta. Zaune ya same ta cikin falo saman kujera ta rintse idanunta. Ƙarasowa ya zauna kusa da ita, miƙewa ta yi da niyyar bar mai wajen. Damƙo hannunta ya yi tare da janta jikinsa. Kan ƙirjinsa ta faɗa, kwantar da ita kan kujera ya shiga yi, kuka ita kuma take masa tare da ƙoƙarin ƙwace kanta. Tun tana zillewa har jikinta ya saki ta kwanta kan kujerar. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka kafin ta saki bakinta ya rungume ta, "Please ki yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Please my soul." Shiru ta yi ba tare da ta rungume shi ba tana sauraron abin da yake faɗa. Sauran hawayen da ke idonta ne ya gangaro, ba ta san lokacin da ta rungume shi a jikinta ba tana kuka. Murmushi ya yi tare da ƙara matse ta a jikinsa. Bayan ta tashi da safe ta yi wankanta kamar yadda ta saba. Falon ta sauko, ganin Momi ba ta nan ya sanya ta shiga kicin, nan ma ba ta ganta ba. Nan ta hau ƙoƙarin haɗa musu breakfast har ta yi ta gama amma ba ta sauko ba. Tana cikin jerawa a dining ta sauko tare da faɗin, "A a a me zan gani? Kar dai abincin patient za mu ci yau." Murmushi Safna ta yi tare da durƙusawa, "Momi ina kwana?" "Lafiya ƙalau Safna, kin tashi lafiya? Ya ƙarin sauƙin jikin?" "Alhamdulillah. Masha Allah, sannu da aiki." Ita dai kawai murmushi take ba tare da ta ce komai ba.
Zama suka yi suka yi breakfast ɗinsu, Mom tana ta faman santin abincin Safna. Safna, irin wannan delicious haka, ai sai ki ƙwace min Dad ɗin in ya dawo. Ai sai ki ƙwace min Dad ɗin ya dawo naki. Durƙusar da kanta ta yi tare da murmushi don jin kunyar da maganar Mom ɗin ta faɗa. Suna cin abinci suna barkwanci har Dad ya sauko ya tarar da su a nan wajen. Shi ma kujera ya ja ya zauna a ɗaya daga cikin na dining ɗin. Bayan sun gaisa da Safna ta miƙe za ta tafi. Ina kuma za ki je, Safna? Dad ya yi mata wannan tambayar lokacin da take ƙoƙarin barin wajen. Dama zan ba ku wuri ne. Ta faɗa kanta a ƙasa. Gidanku. Dad ya faɗa, dawo ki zauna. Ɗago kanta ta yi tare da kallon Mom, ita ma ita take kalla. Nuni ta yi mata alamun ta zauna. Komawa ta yi ta zauna amma ta kasa ci gaba da cin abincin. Safna, Dad ya kira sunanta. Na'am, ta amsa tana wasa da cokalin hannunta. Ki saki jikinki, ki ɗauke mu kamar iyayen da suka haife ki, kin ji? Kanta ta gyaɗa tare da faɗin to. Masha Allah, yanzun za ku je da mom ɗinki ki zaɓi school ɗin da kike so. Ki yi jarabawarki kuma za ta kai ki kasuwa ki siyi duk abin da kike buƙata. Kasa cewa komai ta yi, hawayen da ya ɗigo ne mom ta gane kuka take. Safna, kukan na mene ne um? A hankali ta taso daga kujerar da take ta ƙarasa tare da rungume mom tare da fashewa da wani sabon kukan tare da faɗin na gode, Allah Ubangiji ya saka muku da gidan aljanna, ya ƙara arziki da lafiya. Na go. Bata ƙarasa maganar ba mom ta toshe mata baki tare da faɗin kada na kuma jin kalmar godiya a baki.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.